Masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin inda muke kawo muku shirin nan namu na Ina Muka Kwana. Shirin Ina Muka Kwana shiri ne da yake wa masu kallo da saurare dama domin su shigo mu tattauna batutuwan da suka shafi ƙasar mu Najeriya. Shiri ne wanda yake zo muku daga nan tashar Skylight Media 101 da ke nan cikin garin birnin Kebbi. A yau tattaunawar tamu za ta kasance tare da sakatare na jiha na fatin jam'iyyar nan ta SDP, wato Alhaji Shehu Abdullahi Wasagu. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa wannan zauren namu mai
Masha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kalmar saurare, za mu shiga cikin tattaunawar tamu kai tsaye. Alhaji Shehu, cikin kwanan nan manya-manyan jigajigan 'yan siyasa suna shigowa cikin fatin ku. Shin me yake faruwa?
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ya zama kusan shine labarin da ke yaɗuwa a koyaushe a jaridu da kafafen yaɗa labaru kowane iri. Gaskiya jam'iyyar SDP, sai dai hamdala, mun daɗe muna ta tsare-tsare na yadda za mu karɓi shugabancin wannan ƙasar. Kuma mun tsara jam'iyya ne bisa ga tsari na siyasa irin wadda aka sani kuma wadda ya kamata a ce ana yi. To wannan ina ganin yana cikin dalilan da ya sa mutane yanzu suke ganin kaman mu ne inda ya fi dacewa yanzu a zo a fitar da ƙasar nan daga wannan halin. Dukkan zaɓuɓɓukan da ake yi tun da muka shigo wannan jam'iyyar tun 2011, babu zaɓen da ba a yi da mu. Kuma muna jajircewa, muna tsayawa tsakanin da Allah mu fitar da 'yan takara, mu yi musu abin da duk ya kamata wanda shari'a ta yarda da shi. To wannan ya sa mun zama ba mu taɓa shiga wata haɗaka ko abin da ake ce ma alliance ko kuma wasu abubuwa da ake ta yi na siyasa na juye-juye. To mun tsaya tsayin daka. Mu nan a jihar Kebbi, tun zaɓen da aka fara yi tun daga 2014 ko kuma 2015, duk abin da aka yi da mu ake yi. Muna nan muna ta adawa kuma muna yin ta bisa ga tsari. So ina ganin muna da jagoranci na gari na ƙasa wanda ya ba wanda 'yan siyasa ne suka haɗa shi. Wanda ya kawo wannan fatin shine Chief Olu Falae, shine shugabanmu na farko kuma shi ya ƙirƙiro wannan jam'iyyar. Bayan ya samu faɗuwar zaɓe a 1999, yana cikin jam'iyyar AD. To sai kasance ita AD ta zama kamar wata jam'iyya ta wani yanki na Yarbawa. To daga nan sai ya ɓalle, sai ya zo ya ƙirƙiro wannan jam'iyya ta SDP, aka yi mata rajista. To tun daga wannan lokacin nan har bisa ga wannan lokacin ta yi ta samun shugabanci iri-iri kuma a ƙarƙashin shi wannan shugaba namu. Kuma sai da aka tabbata an yi balancing, kowane yanki yana da wakilci, shugabanninta an zaɓo su daga dukkan yankuna guda shida da aka yarda da su.
To kamar wa'anne yankuna kenan?
Wa'annan yankuna su ne kudu maso kudu, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, wa'annan dai abubuwa da arewa ta gabas da kuma kudu maso yamma. To duka waɗannan ɓangarorin ko ina sai da aka ɗauko shugabanni kuma gogaggun 'yan siyasa. Kafin wannan lokacin mun yi ta samun yunƙuri na mutane. An yi lokacin da shi kan shi shugaba Buhari kafin ya yi CPC da sauransu ya so ya zo. To amma mu muna da wani tsari wanda dole sai ka bi shi. Ma'ana sai ka zama ɗan siyasa na ƙwarai wanda zai aiki da siyasa, wanda zai ba mutane dama, siyasa ta walwala, ta 'yanci. To wannan shine tsarin da muka aza. To Allah dai bai kawo shi ba, ya je suka haɗa wannan, su haɗa wannan, har dai daga ƙarshe suka yi APC wadda ita ce ta bashi nasara.
Na'am, to ranka ya daɗe, a matsayinka na ɗaya daga cikin shugabanni na wannan jam'iyyar ta SDP, shin ya kake ganin tafiyar wannan gwamnati mai ci a halin yanzu?
Eh to, gwamnati mai ci yanzu gwamnati ce wadda mutanen jihar Kebbi suka ba da ƙuri'unsu, suka yarda cewa za ta yi musu adalci ga yadda suke harsashe. Kasance an zaɓi tsohon malami kuma tsohon ɗan gwagwarmaya na Neman ma mutane ko malamai haƙƙinsu. Abin da zai zo ga tunanin mutane shine haƙƙoƙin mutane wanda ya saba irin wannan gwagwarmaya, to za su zo musu cikin sauƙi idan ya samu kuma zai bayar tun da ya san abin da annan. To amma abun ban mamaki shine ba abin da aka yi tunani, ana diban ruwa a menene Bahaushe ke cewa?
Ana tunanin ruwa.
Yes, sai gashi.
Ana tunanin wuta a masaka aka samu wuta.
Ko ma me za ka yi mutum, za ka yi mishi adalci. Bakin gaskiya akwai wuraren da sun yi ƙoƙari kuma sun kyautata bakin gwargwadon abin da suke gani. To amma a zahiri abin da yake faruwa, za ka isko cewa akwai abin mamaki. Idan za ka zo fagen ilimi, da yake na ce tsohon malami, tun daga kafin ya taking over, kafin a zaɓe shi ya zuwa yanzu, idan za ka samu ƙididdiga na cin sakamakon jarabawa na WAEC na secondary school, za ka isko cewa kusan babu wani bambanci da inda aka fito. In za ka je ka ƙididdiga yaranmu nawa suka samu admission a jami'a saboda sun tsare-tsaren da wannan gwamnati ta kawo ya ba su dama. Akwai private school da akwai kusan barkatai ko ina jihar Kebbi. Idan har public school din sun gyaru kuma sun ingantu, to private school nawa aka rufe saboda ba a kai yara? Mutane su mai da hankali ga public school wanda mu ire-irenmu da irin shi duk su ne muka yi. So
wannan amma kuma ai tun kamin ya hau mulki ya zama gwamna akwai private school da dama.
Eh, abin da nake magana shine ai lokacin da ya hau a matsayin shi na tsohon malami, makaranta nawa aka rufe saboda an kawo tsare-tsare a public school da private school ma ba za su iya operating ba? Sannan makarantunmu da kwatocinmu da ke wurare, universities da an nan jihar Kebbi guda uku ko huɗu da Sokoto da ina ne, yaranmu nawa suka samu admission? Wannan duk yana cikin abin da za ka auna ka gano shin menene ci gaban da aka samu. Idan aka zo fannin kiwon lafiya, mutum nawa ne, mata nawa ne suke zuwa asibiti su haihu cikin nasara ba tare da an samu matsala ba? Mata nawa ne ke mutuwa? Duk in ka diba za ka isko babu wani canji. Wayanne magunguna ne ake kaiwa da mutanenmu na karkara? Kusan babu wani abun da za ka iya rubutawa wanda za ka ce an samu ci gaba idan aka yi la'akari da inda aka fito. Kusan ma abubuwan suna ta ƙara taɓarɓarewa. Asibitocinmu da ake cewa an gyara, shin gyaran gina ke da muhimmanci ko samar da magunguna kyauta ga al'umma? Wannan duk abu ne da ya kamata a ce gwamnati tana la'akari da shi kuma tana samun ƙididdiga. Amma idan za ka bincika, wallahi babu wani bambanci da inda aka fito. Hasali ma ƙara abubuwan ƙara taɓarɓarewa suke yi. Mu mazauna karkara ne, mun san abin da ke faruwa. Idan ka zo sha'anin tsaro, kusan za ka isko gwamnati tana cewa ana fitar da maƙudan kuɗi wurin samar da tsaro. To amma sai tarihi yana ta maimaita kanshi. Kusan koyaushe sai an kawo hari an kashe mutane, sannan gwamnati ta ce ta mai da martani, ta yi kaza kaza. Ai kamata a ce an tsare kawo harin, ba wai sai an kawo ba. Wannan ina ganin in aka ce an kashe kuɗi da yawa, to mutane za su san an yi aiki. Amma sai an kashe a zo a je a yi gaisuwa. Kaga har yanzu dai akwai abin nan. Duk da wuraren Bena da na sani an ɗan samu ci gaba. Akwai wuraren da gaskiya yanzu mutane suna fita su yi noma kuma su je kasuwanci. Amma dai har yanzu akwai sauran rina a kaba. In za ka yi la'akari da abin da ake cewa an kashe, to kamata ya a ce an ma kai ƙarshen irin waɗannan abubuwa. Gwamnati tana yin project, gyare-gyaren tituna da sauransu. Idan ka diba a Kebbi State, tsarin da ake bi, kusan babu wani abu da ake yi wanda za a yi sanarwa a ce an tender kamfanoni su zo su nema. Za ka isko kawai sai dai ka ji an ce an ba da kwangila. Wani tsari aka bi babu wanda ya sani. Ɗan kwangilan menene? Saboda haka daga ƙarshe za ka isko ayyukan ba wai ba a yin su ba, amma ba a yi su da ingancin da, misali idan za a aikin titi, ana son aka yi titi shekara 25.
Ganin kwanan baya akwai wani ɗan siyasa da na ga har ya rubuta littafi sukutum akan abubuwa ko kuma in ce ayyuka da mai girma gwamna ka yi, kuma ya taɓa duk waɗanga fannunuka da kake magana, fannin lahiya, fannin ilimi, Da sauran duk dai fannunnuka hakan ga.
Eh to, idan mutum yana tare da gwamnati, zai ƙoƙari ya tattaɓo abubuwan da yake ganin su ne ita gwamnati take buƙata. Amma abin da yake a zahiri, ba don magana adawa ba, magana ce ta gaskiya. Abin da yake a zahiri baya cikin abin da aka abin nan. Ai ina ba da misali. Yanzu kamar misali ayyukan tituna. Akwai nan cikin garin Birnin Kebbi an gyara hanyoyi sun yi kyau ga zahiri wanda za ka gani. A titunan da aka tarar da akwai titin da har yanzu a cikin Birnin Kebbi nan tun lokacin Patrick Aziza aka yi shi, kuma har yanzu ana aiki da shi.
Amma kuma an gyara shi.
Amma an bi wasu an gyara. To amma abin da ke nan shine idan za ka dibi ingancin aikin, ba na sa ran wannan titin wanda idan tirela ta yi kwana a wasu wurare titi ma yana tashi, ba na sa ran zai kai shekara 25 inda ake tunanin ko da titi bai yi inganci bai shekara 25 ana amfani da shi.
To
So wannan yana cikin abubuwan da mu muke son a yi la'akari da.
Eh to, ko bai kai shekara 25 ba, kamar yadda mutane suke faɗi, a tarihi dai na gwamnonin da an kai nan cikin jihar Kebbi ba a yi gwamnan da ya yi titi mai quality irin wanga gwamnan da Talata Idris Kaura Gomo.
To ban san quality ɗin da yana ba da misali a ce yanzu ma idan ka je duk inda aka yi sabon titin nan, wasu kwanoni ma za ka isko titin ma ya fara tashi a kan motocin da ke hawan shi. To ni kilan ban san shi ne ko quality ɗin da mu da yake ba expert muke ba, ban sani ba. Amma dai abin da yake ga zahiri shine duk abin da aka yi shi da inganci kamar irin waɗanda suka gabata. Yanzu bari in ba da misali, akwai tsohon titin nan na Patrick Aziza na Gesi. Yanzu ya ɗan yi ramu. Kusan surface dressing ne tun sanda aka yi shi tun lokacin, ina ganin ko lokacin Garkuwa ne wasu, har bisa ga yau kusan ya fi wasu sababbin tituna da aka yi inganci. Saboda haka duk irin ire-iren waɗannan misalan za a yi la'akari da.
To Alhaji Shehu, ko kuna tunanin samun wasu 'yan siyasa daga nan cikin jihar Kebbi wanda za su shigo a cikin wannan fatin nan?
Walillahi alhamdu, kusan yanzu haka da na zo nan a yi kira nan da ake yi na game da mutane da ke zuwa. Muna da mutane kashi-kashi wanda ke zuwa. Akwai wanda za su taso da ƙungiya, akwai wanda za su taso bisa ga ƙafafun kansu kawai don sha'awar wannan tafiyar su zo su kawo kansu. Sannan kuma a cikin gwamnatin ma akwai wanda suna riƙe da mukamai kuma suna tuntuɓar mu. Akwai wanda 'yan siyasa ne, manyan 'yan siyasa an san su. Sun tuntuɓe mu suna da sha'awar wannan tafiyar. Wasu suna cewa za mu ɗan ba su lokaci saboda akwai abubuwan da suke jira ko daga shugabanninsu ko daga masu gidajensu. Waɗansu kuma sun turo yaransu in advance kamin su su zo. So gaskiya ba mu san iyakar waɗanda muke tattaunawa da su ba a yanzu. Kuma za ka yi mamaki suna ciki tsamo-tsamo sosai da su ake juya wannan abu.
To kwanan baya mun ji raɗe-raɗe, maganganu suna yawo iri daban-daban cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi adda ɗaukan nauyin wannan fatin naku. Shi menene gaskiyar wannan magana?
Wannan dama ita siyasa 'yar bita da ƙulli ce, 'yar shiri ce, 'yar komi ana iya yi. Duk lokacin da aka ga tauraron ka yana haskakawa, babu irin abubuwan da ba za a yi ƙoƙarin a liƙa maka ba don a karya lagon mutane da kai ɗin da ke ƙoƙarin ka. Babu shakka, Bola Ahmed Tinubu ya yi takara a jam'iyyar SDP a lokacin sojoji, ya ci zaɓen Senator Lagos. Bayan wannan da Allah bai ƙaddari gwamnatin ta zo ba, sai ya shigo a 1999, ya shigo jam'iyyar AD inda ya zama gwamnan Lagos. Kamar yadda na yi bayani tun farko, shi wanda yake shugabanta jam'iyyar AD daga nan shi ne ya ɓalle ya kafa SDP. Ai shi shugaba Bola Ahmed Tinubu bai bi shi ba. Daga baya ma shi shugaba Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro fatin AC, kuma lokacin nan SDP tana nan. To a lokacin nan har ya tsaida Atiku a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. So wannan zai nuna maka miki alamun cewa ba muna tare da shi ba ne. Amma maganganun da suka kawo wannan dalili, a lokacin da yake ƙoƙarin takara a APC, yana ganin kamar ba za su ba shi dama ba, sai yake faɗa ma duniya cewa ko da ya rasa tiket a nan zai je SDP, dama tsohuwar jam'iyyar shi ce. To, don ya takara. To wannan gaskiya ne.
Mun ji wannan maganan kuma aka yi sa'a 2023 primaries ɗinmu kusan Yarbawa guda biyar ne muka tsaisuwa suka fito takarar shugaban ƙasa. Akwai Hadiza wata 'yan Lagos, akwai shi Prince Adebayo wanda shi ya zama ɗan takararmu, akwai Professor Yemi, shi ma wani Bayaraben Oshun ne. To sai kuma muka samu wata 'yar Niger, ina ganin ita ɗaya ce 'yar Arewa. So wannan ya sa sai ake tunanin ma ga wannan lokacin nan wa'annan Yarbawan ma shi Tinubu ne ya turo su. Da muka zo muka tsaye da Prince Adebayo, sai kasance ba haka ba ne. Magana ta gaskiya, shi shugaban ƙasa bai taɓa samun masu suka shi ba da sukar al'amuran da yake yi irin national chairman namu da kuma shi ɗan takarar shugaban ƙasanmu.
Saboda me?
Suna sukar gwamnatin shi da policies ɗin shi. Ba zan manta ba, yana cin zaɓe, abinda Prince Adebayo ya ce mishi, to ka yi ƙoƙari ka murɗa zaɓe ka ci zaɓe, to bari in ga yadda za ka murɗa economy na ƙasa. Ya ce sai ka ji kunya, za ka kunyata kanka, za ka kunyata jam'iyyarka don baka da tsare-tsaren da gwamnatinka ta yi ko ka yi wanda ƙasar za ta samu ci gaba. Kusan kuma kamar haka ne. Yanzu gwamnatin nan, wanda zai tallata sai in bai san inda ya sama abin da a siyasa ba shine zai tallata ta. Kusan komi da ke faruwa a ƙasar nan na tattalin arziki, na tsaro, komi ya lalace, ba sai ka yi tallar shi ba, ba sai ka yi bayanin shi ba. 'Yan ƙasa suna ji a jikinsu. Yau Abuja ana can ana zanga-zanga akan wannan tsanani na rayuwa. Kuɗin mota sun tashi, kuɗin mai yanzu bai da tabbas. Yanzu mai yau idan ka same shi 940, gobe za ka ga ya koma da 90, jibi babu dai tabbas. Kuɗin shigo ma mutane ba abin da ya ƙaru. An ce ana ba gwamnatocin jihohi kuɗaɗe, amma talaka baya gani a ƙasa. Har yanzu yawo ake yi da
Ba ka ganin mutane suna cewa kama ai tallafin man bayan shi shugaban ƙasa ya ce ya cire subsidy, da baya kuma ya dawo ya maisuwa, amma kuma matsalar tana hitowa na har yanzu daga shugabannin gidajen mai haka suna suka ƙi saukar da farashin mai, shi da dai a duk matsalolin da ake shiga ciki haka.
To ai tun farko ni ina son a yi mana bayani, shin su waye ake ba subsidy? Wasu wa suke amfana da subsidy? A ina aka samo waɗanda dole sai an ba su subsidy sannan mai ya sauƙi? Yanzu ana maganan man da muke samarwa a nan, an samu matata ta Dangote. An ce ana ba ta mai da naira. Yanzu kuma an canza, an ce a'a, sai dai ta nemo dala. Kaga kenan ana so a kawo mana wata matsala da babu ta. Jiya farashin man duniya ya sauka. Kusan yanzu ya dawo kusan dala kusan ko 60 da wani abu. Mu a nan ya kamata a ce ko da ba a yi mana adalci ba, a ba mu lita akan naira 300 da wani abu. In ka yi la'akari da yadda na ake samar da shi. To amma yanzu ma jiya mai ƙaruwa yayi ya koma 990. To wannan sai ka rasa menene ake ƙoƙarin a yi. Kwanan nan ɗan shi shugaban ƙasan ke zagayawa yana ba mutane ɗan kwano biyu ne na shinkafa da ɗan shuga da ɗan gishiri, kuma ka ga an yi ca saboda babu, mutane suna cikin wani hali, ana neman shi. Amma wani ɓangare na ƙasar nan ina ganin ƙasashen Inyamurai sun ce.
To A ina yake rabon shi abincin? Can yankin kudu ko kuma nan arewa?
Ya fara kamfen daga nan arewa, ina ganin ya zo Sokoto, nan ma Kebbi an turo. Amma na ga ƙasashen Inyamurai sun ce kada ya zo musu da abinci, ya zo musu da aiki. Wannan su sun nuna sun san abin da ya kamata. Yes.
To ranka ya daɗe, yanzu ko kuna tunanin akwai wata jam'iyyar da za ku iya yin maja da ita ko da nan zuwa gaba?
A zaman da muka yi a Abuja da kuma tsarin da muka yi, bisa ga in aka yi la'akari da abin da ya kawo APC matsala. APC ta yi maja, abin da ake cewa maja CPC wane ne wane ne. Wato ita siyasa abu ce wata ra'ayi, ko kuma a ce abin da ake nufi da party, waɗansu mutane ne da suke da ra'ayi ɗaya za su zo su haɗa party. To idan ka ɗauko wanda ra'ayin shi daban da naka, kuka ce wai ku yi tafiya, wannan tafiyar da wahala ta nare, saboda kowa na da nashi abin da ke kallo. Wannan ya sa a jiya ma na ga Yes.
Amma in an ce maja, a tunanina ai ra'ayi ko ba ɗaya ba ne, za a zauna a haɗa kai domin a samu a yi tafiya guda.
To abin da mu muke so a sani a majan mu shine ka dawo ka zama ɗan SDP.
Ba ka ce ka zo daga APGA ko Labour Party ba, a'a, ka dawo ka zama SDP. SDP abin da take so shine abin da take kira social justice. Social justice, idan za ka fassara shi a Hausa, yana nihin yi ma kowa adalci. A tafi a nan adalcin da muke nufi shine duk wanda za a zaɓa tun daga matakin kansila har shugaban ƙasa, shi ɗan aike ne, ba wai zai je ya zama an zaɓe shi kuma sai ya zama shugaba ko abin da ake ce boss ba. A'a, ɗan aike ne wanda sai kun ya zo ya nemi me kuke son ya yi a matsayin wanda kuka tura ya wakilce ku ko ya zama muku gwamna ko shugaban ƙasa, sai ya nemi ra'ayinku bisa ga abin da kuka umarce shi ne zai je ya aiwatar. Kwatankacin kamar a ce a yi noma na family gida, sai a ce babban wa ya riƙe makulli, duk wanda ya zo yana da buƙatar abin da ya kamata mai kwano biyu, mai kwano uku ya buɗe ya bashi.
Shi zai buɗe
Kaga ai baba ne ya bashi riƙon makulli. To mu kuma mu yake wakilta, mu yake riƙe da makulli. Na san gidana kwano ɗaya da rabi ya ishe ni, to kullum shi zai bani. In akwai kuma wani da ya ba mu sadaka, to zai faɗa mana an ba mu kyauta. To a kowane dai hali shi wanda za a zaɓa sai ya ɗauki kanshi a matsayin ɗan aike, a matsayin yaron ku, a matsayin, ba zan so in yi amfani da kalmar bawa ba, bauta ta yi daidaituwa ga Ubangiji. To amma a ɗauke shi mai hidimar ku wanda kuka tura don ya wakilce ku.
Shugaban ku kenan.
Yauwa. Don haka batun a ce mutum ya je yana wakiltar ku, ya yi abin da ake ce ma arziki, ya zo ya gina gida iya ganin ka a unguwarku, wannan zai wahala. Mu a SDP kusan ma sai ƙilan iyalinka sun haƙura sannan za ka zama shugaba, don wasu damammaki da da kake ba su ba za ka samu lokaci ba. Wasu lokaci da kake ba su, wani jin daɗi da kake ba su, ba za su samu wannan abu ba. Amma ba shi ne zai hana haƙƙoƙin da gwamnati ta ware maka a matsayin wanda ke wakiltar jama'a ka same su ba. Amma abin da muke so shine za ka je ka nemo mana haƙƙoƙinmu, mu kuma mu faɗa maka abin da muke so ka dawo mana da shi. Ba kawai kamar yanzu yadda ɗan majalisar tarayya Abuja ko na abin ga kawai zai zo unguwarku ya sa muku sola. Ana mutuwa, ƙananan yara suna mace mace, suna mutuwa saboda zafi. Ka kawo ma mutane street solar light. Shin ita ake buƙata? Ka zo ka yi mana gota wadda za a yi ruwan datti su wuce, ya kasance babu sauro, babu kwatami, wanda yaranmu za su samu lafiya. Shi ne muke buƙata.
To Alhaji Shehu, ana nuna min cewa lokaci ya gabato. Muna godiya sosai da ba da gudunmuwarka da kai da kuma samun ba mu lokacinka da kai na halartar wannan babban zaure namu mai albarka.
Masha Allah.
Da fatar kuma wani lokaci muka gayyace ka za ka sake ba mu lokacin.
Masha Allah. A koda yaushe insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu ta yau, inda muka tattauna akan jam'iyyar nan ta SDP tare da sakatare na jiha, wato Alhaji Shehu Abdullahi Wasagu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Skylight Media 101 da ke nan cikin garin birnin Kebbi, jihar Kebbi a Najeriya, domin kallon shirye-shiryen masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da ba da nishaɗi. A daidai wannan lokaci ni Rukayya Bala Daraja nake cewa ku kasance tare da ni wani lokaci domin ganin wani sabon shirin. Mu kasance lafiya.